Madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe mayaƙan Boko Haram da mayaƙan ISWAP kimanin 600 a cikin makonni 3 a jihar Borno. Rundunar ta samu nasarar ne ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai, sai dai duk da samun nasarorin kisan 'yan ta'addar, al'ummar yankunan suna cikin ƙazamin ɗarɗar. Wato masana na cewa rashin tsaro a dazuka ya taka muhimmiyar rawa. Detective Awal Baladir Iya masanin tsaro ne daga Najeriya, ya yi ƙarin bayani.
Kamar su garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa, su terrorism, ta'addanci, insurgency da sauran faɗan Fulani da manoma, da shigo da kamai ta barauniyar hanya da ƙwayoyi, duka a daji suke. Saboda haka kuma idan har akwai tsaro a daji, to za a samu sauƙin waɗannan abubuwan. To ba mu da tsaro a daji, na farko abin da ya sake jawo matsalolin. Na biyu, wato babbar cibiya mai zaman kanta wacce take kula da harkokin tsaro da annoba, wacce akwai masana ƙwararru za su dinga bincike wata 3 ko wata 6 su gano matsalar da za ta faru kuma su ba da shawarar yadda za a yi a magance ta. Wannan ma matsala ce babba. Sai matsala ta uku, wato babu cikakken yadda ake ya kamata a ce ana gudanar da tsarin RPL ɗin nan, wato masu wanda suka iya sana'o'i irin su kafinta, teloli, direbobi, mechanics, masu gyaran waya, wato a dinga ƙarfafa su wanda ba su yi karatu ba, ya zama na cewa ana ba su sani certificate da ake kira NSQ, National Skills Qualification, wato su ma suna ɗiban mutane ƙarƙashin su, ana daina dogara da aikin gwamnati, a daina biyan kuɗin fansa. Yawan biyan kuɗin fansa, yawan garkuwa da mutane.
Detective Awal Baladirmin Iya, masanin tsaro a Najeriya. 'Yan sanda a jihar Plateau da ke Najeriya sun sanar da kama mutane 22 waɗanda ke da hannu a kisan wasu matafiya a ƙauyen Mangun da ke ƙaramar hukumar Mangu. Bayanai sun ce mutanen sun farwa wasu matafiya ne a Juma'ar da ta gabata, kuma an tabbatar da cewa matafiyan 'yan garin Zariyan jihar Kaduna ne, sannan sun je jihar Plateau don bikin saukar karatun Alƙur'ani. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta Alabo Alfred ya ce mutanen sun game da ajalinsu ne a hannun wasu ɓata gari bayan da suka saki hanyar da ya kamata su bi. Ɓata garin sun cinna motar da mutanen ke cikin ta wuta, matakin da ya sanadin mutuwar mutane takwas yayin da wasu suka game da raunuka. Ruwan sama tare da iska mai ƙarfi sun yi sanadiyar salwantar rayukan akalla mutane biyar da kuma lalata gidaje sama da 1,400 a yankunan jihar Sokoto da ke Najeriya. Faruk Muhammad Yabo na ɗauki da rahoto a kai.
Bayan samun matsalar da ta samo asali daga wani kakkafan iska da kwamitin jihar Sokoto mai kiyasin yawan asarar da aka sama a ƙananan hukumomin ya tabbatar ya yi sanadin rasa rayukan mutane biyar. Yanzu haka mutanen da matsalar ta shafa na cikin wani hali na tagumi. Musa na cikin waɗanda iska ya yi wa gyara a ƙaramin hukumar mulkin Gwadabawa, kuma ya tabbatar da rasa rayuka a ƙauyukan Sabon Gari da kuma Malikawa masu makwabtaka da su a ƙaramin hukumar mulkin Kware.
Wala ranka ya daɗe, jihu na mahaifiyata guda biyu da tawa guda su da kwari. Akwai na ƙasa na, akwai na sama na, dan akwai wanda ko shiga gidan nan bai ba, gaba ɗaya 'yan rushe 'yan kai kamar babu komi wala daga wurin.
To ya batun rasa rayuka a wannan yankin naku, an rasa rayuka?
To gaskiya inda an karsa rayuka nan latan ne, kuma yaro biyu na sun ka zan babu.
Wani mazauni unguwar Sabon Gari ta ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa ya gaya wa RFI cewa mutane da dama sun rasa gidajensu, amma kusa da su babu asarar rayuka. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta bayyana rugujewar gidaje 878 a ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, a yayin da gidaje 523 suka ruguje a ƙaramar hukumar mulkin Kwari, biyar suka mutu a yayin da 19 ke jinya. Honorable Aminu Bodinga shine mai taimakawa gwamnan jihar Sokoto akan ba da agajin gaggawa, ya kuma ce gwamnati za ta agaza wa mutane.
Za ta taimaka ƙwarai, definitely za ta taimaka. Abin da muke jira dai mu samu official abin nan.
Dama dai hukumar hasashen ruwan sama ta Najeriya ta yi hasashen samun ruwa mai ƙarfi da iska da kuma tsawa a wasu yankuna na Najeriya, ciki har da Sokoto. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To an gaida Faruk Muhammad Yabo. Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma ko kuma ECOWAS sun sake bayyana damuwa dangane da ƙaruwar matsalar tsaro a yankin. Yayin taron da suka gudanar a ƙarshen mako, shugaban ƙungiyar mai barin gado kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake gabatar da buƙatarsa na tabbatar da rundunar tsaro ta haɗin gwiwar da za ta tunkari wannan matsala. Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya, ya mana tsokaci a kai.
Taro irin haka yana da kyau, kuma zancen fargar jaji ba haka ba, kai ka sani kamar ɗorawa suke kan abubuwan da suke tuntuɓa juna a kai. Amma abu mahi ala, me ya kawo matsalar tsaron haka kai ga taɓarɓare kamar yadda ake samu haka? Akwai matsaloli da dama, galibin su wasu daga cikin gidajensu ne waɗannan ƙasashe.
Sannan kuma sai ya kasance zamani ya kawo siyasar duniya. Kaga ɓangare na wannan Afirka ta Yamma kusa akwai ƙasashe uku ko so da suka bar ƙungiyar. Meye dalilin da ya sa suka bari?
Me kake nufi da rikicin cikin gida?
Wato in ka duba yanzu misali kamar ƙasar Najeriya, menene matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar? Ta'addanci na 'yan Boko Haram, garkuwa da mutane da sauransu. Su waye ke yi? Galibi 'yan Najeriya ne. Me yasa haka? Abin da za a tambaya.
Kalaman Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya. Wata ƙungiyar fararen hula a Jamhuriyar Kamaru ta bayyana matuƙar damuwarta dangane da samun yawaitar yaɗa munanan kalamai da ke haifar da lalacewar mu'amala wadda ka iya haddasa fitina a tsakanin al'umma a cikin ƙasa. Dr. Kabiru wato Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ya yi mana tsokaci a game da wannan al'amari.
A duk lokacin da aka ce maka ƙasa kaman Kamaru, ba ma Kamaru ba, duk ƙasashe waɗanda yake masu tasowa wanda yanzu ne suke ainihin tafiya zuwa ainihin wato tabbatar da tsari na dimokuraɗiyya, akwai irin waɗannan abubuwa da suka taso musamman tsakanin 'yan siyasa da kuma 'yan ƙasa. Yawanci irin waɗannan munanan kalamai ɗin za ka ga cewa suna fitowa ne daga ainihin 'yan siyasa waɗanda yake ko dai suna ganin cewa ba za su ci nasara a zaɓe ba, ko kuma suna ganin cewa in sun bari jama'a suka fahimci ainihin abubuwan da za su sa su zaɓi ainihin shugabanni na gari, sai su ainihin kirkiro irin waɗannan tare da komawa irin gaba da ƙiyayya da ke tsakanin ƙabilu tun shekaru aro. Waɗannan abubuwa suna da illa matuƙar gaske.
Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti. Ƙungiyar lauyoyi a ƙasar Chadi ta koka game da yadda 'yancin ɗan adam ke ci gaba da gurguncewa a ƙasar, yayin da suke kira ga mahukunta da su tabbatar da binciko waɗanda ke da hannu a wasu kashe-kashe da suka faru a makon jiya. Ƙungiyar lauyoyin sun ce akwai takaici kan yadda 'yancin ɗan adam ke ƙoƙarin zama tarihi. Da yake magana, Maitir Jirandi Dionro, shugaban ƙungiyar lauyoyi a ƙasar, ya ce kowace rana ana samun ƙaruwar mutanen da hukumomi ke cafkewa kawai don sun faɗi albarkacin bakin su. Ya ce babban takaicin ma shine yadda ake kama mutanen aje a adana su a wani guri ba tare da kai su gaban hukuma ba, kuma ba tare da sanin iyalansu ba, lamarin da ke ƙara jefa ƙasar cikin halin tashin hankali a fannin mutunta ɗan adam. An fara zaman taron ƙungiyar ƙananan hukumomin Jamhuriyar Nijar don nazarin yadda waɗannan ƙananan hukumomi za su ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa da kyautata rayuwar jama'a. Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana rahoto.
Wannan dai shine taro na farko da ya haɗa ɗaukacin shugabannin ƙananan hukumomin ƙasar su 265, taron da aka mataken jagorancin ƙananan hukumomi a yanayin kyautata rayuwar ƙasa. Ministan harkokin cikin gida Muhammad Tumba ne da kanshi ya jagoranci wannan zaman taro da yake gudana a birnin Damagaram, inda ya ja hankalin magadan garin kan abubuwan da suka shahi kyautata jagoranci. Mun lura da yanda a wurare da dama ba a girka majalisun ƙananan hukumomi ba. Ina son in tunatar da ku cewa wannan majalisu suna da muhimmanci a rayuwar ƙananan hukumomi, kuma an tsara su ne domin jama'a su samu damar sani da tsoma bakin su akan dukkan abubuwan da ake yi don su. Na haka nake kira ga waɗanda ba su riga suka sanya waɗannan majalisu ba da su gaggauta girka su. Dr. Sani Salau Makeri, masanin tsarin cin gashin kan yankuna ne kuma malami a jami'ar Fusaha ta Damagaram, ya mana bayani akan abin da yake su mai da hankali a kai.
Cikin wannan sabuwar tahiya wadda ƙasa take ciki shine su kawo irin nasu gudunmawa ta kwanciyar hankali da lumana na jama'a. Tunda kun san ƙasar tamu tana fuskantar ƙalubale na zaman lahiya can da nan. Kenan dama ce gare su su tattauna saman a yanda za su kawo nasu gudunmawa wajen kwanciyar hankali. Abu na farko kenan. Abu na biyu, su mai da hankali wajen mai da mutuncin masu jagorancin ƙananan gundumomi da su da talakawa. Kenan sai su mai da hankali a saman janyo mutane a jikinsu, kuma su nuna ma mutane gunduma da ƙasa ba ta ci gaba izaran talaka shi kanshi bai shiɗe nauyin da yake kama zaman kanshi ba.
Tun farko dai shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ne aka zata zai buɗe wannan zaman taro, sai dai kuma bai samu halarta ba. Ibrahim Malam Cillo, RFI Hausa.
Tumadalla, Rasha ta mayar da sansanin sojin Alkadim da ke kusa da birnin Benghazi a Libya wani sansanin da za ta yi amfani da shi wajen girke makamanta a yunkurin da take na ƙarfafa dangantakar sojoji da kuma tsaro a yankin Sahel na nahiyar Afirka. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Wakilan gidan rediyo Faransa sun iya bankaɗo yadda wani makekin jirgin saman dakon kayayyakin yaƙi ya tashi daga ƙasar Sham, wato Siriya, ya kuma nufi Libya da zumar girke su a can. Dama dai sansanonin tashi da saukar jiragen yaƙi na Hmeimim da ke yankin Latakia a ƙasar Siriya.
Tare da na Tartus na ɗaya daga cikin muhimman sansanonin sojin da Rasha ke amfani da su a wasu ƙasashe. Sannan kawar da tsohon shugaban Siriya kuma abokin tafiyar Rasha Bashar al-Assad daga karagar mulki a watan Disamba ya haddasa rudani, a yayin da ƙasashen yammacin duniya ke ta kai goro da mari wajen ganin an rufe waɗannan sansanoni. Dama dai a baya dakarun sojin ƙasar ta Rasha sun mara wa Assad na Siriya baya ne wajen ɗarewa karagar mulkin ƙasar da zummar ci gaba da samun ikon amfani da sansanonin sojin biyu da ke ƙasar, wadda a yanzu haka Rasha ke ci gaba da tattaunawa da sabon shugaban ƙasar kuma tsohon jagoran 'yan tawaye Ahmad Alshara kan batun ko za ta ci gaba da amfani da sansanonin wajen girke dakarun sojin ta. Sai dai wasu rahotanni na nuni da cewa tunin Rasha ta fara tura wasu kayayyakin yaƙin ta zuwa wasu sansanoni a nahiyar Afirka, musamman zuwa ƙasar Libya.
To yanzu kuma sai Somaliya, inda sojojin Uganda da ke aikin tabbatar da manyan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku a daren Asabar wayewar garin jiya Lahadi. Kai tsaye ina tare da Nura Ado Suleiman, wanda zai mana karin bayani kan halin da ake ciki dangane da wannan yaƙi da kuma sauran lamura da ke da alaƙa da shi. Nura, barkanka.
Barka da ƙoƙari, Rikayya. To a ɗazan nan dai rahotanni daga Tehran sun ce an jiyo ƙarar fashewar bama-baman da ake kyautata zaton jiragen yaƙin Isra'ila ne suka kai farmaki da su a sassan birnin babban birnin ƙasar ta Iran. To yayin da ita kuma Iran ɗin ta mai da martanin amfani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa da dama wajen kai harare a wasu biranen na Isra'ila, ciki har da abin da nake gani a yanzu a kan wata babbar hanya ma da ɗaya daga cikin makamai masu linzamin ya dira. To daga cikin wuraren da Isra'ila ta kai wa farmaki a Iran akwai wani gidan yari da ke yankin Evin kenan da ke birnin na Tehran. Akwai wasu mutane guda biyu, Cecil Kola da kuma Jack Paris, da ake riƙe da su tun cikin watan Mayun shekarar 2022 saboda ana zargin sun yi wa Iran ɗin leƙen asiri. To babu mamaki ko ana ƙoƙarin Ƙwarai haka.
Dan su ne aka kai harin ba. To albarkacin to ko ce albarkacin bakin da shugabannin ƙasashe suka yi ta tofawa kan shigar Amurka wannan yaƙi. Akwai wani sabon abu da ya ɓulla?
Eh, bayanin da ya fito daga fadar White House shine ya ɗauki hankalin duniya a yanzu, ta bakin sakatariyar yada labaran fadar, wato Karoline Leavitt, wadda take cewa shugaban Amurka ya ce har yanzu fa a shirye yake ya shiga tattaunawar sulhu da Iran, amma shi a tunaninsa yana ganin idan har gwamnatin yanzu ba ta yi yunƙurin komawa teburin tattaunawa ba, to ya kamata a samu sauyin gwamnati. Wannan kalamai sun tayar da ƙura ko kuma suna ci gaba da tayar da ƙura.
Ai waɗannan kalaman kamar ba sabon abu bane ga ƙasashen da suke rikici da ita Iran ɗin. To zuwa yanzu duniya na dakon ganin irin martanin da Iran za ta mayar wa Amurka kan hare-haren da ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ta, kamar yadda ka ce mana a jiya. Me shugabannin ƙasa da ƙasa da sauran hukumomi ke cewa?
Eh, to akwai dai bayanan da ke cewa, kin san, baya ga ƙoƙarin rufe mashigin Hormuz da ake sa ran Iran din za ta iya yi, to akwai manya-manyan kamfanoni na da ke haƙar man fetur sun fara kwashe ma'aikatansu daga ƙasar Iraki inda suke aiki. To kuma akwai bayanan da ke cewa ministoci na tsaro na ƙasashen EU na taro don ganawa na musamman akan yaƙin da ake tsakanin Iran din da Isra'ila.
Wataƙila ko don aka ƙarshen sa ta hanyar diplomasiya.
Ta hanyar diplomasiya. Sannan kuma ita a gefe guda ƙasar Spain ta hannun ministan ta na wato ƙasashen waje tana ƙoƙarin ganin sun dakatar da duk wata hulɗa ta cinikayya da Isra'ila, sannan kuma su dakatar da saida mata makamai saboda dai wuce gona da iri da take yi.
To an gaishe ka Nura, muna godiya.
To barka da ƙoƙari.
Barkanki da warhaka, Rukayya. Wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wydad Casablanca ta Morocco ta fita daga gasar kofin duniya ta ƙungiyoyi bayan rashin nasara a hannun Juventus ta ƙasar Italiya. Ya ba tun a matakin rukuni kenan ta fita daga wannan gasa, kuma Juventus ta yi mata ci 4-1 a wasan da aka buga a birnin Philadelphia na Amurka, zagaye na biyu kenan na matakin rukuni da aka fafata. Juventus ce ta fara saka ƙwallo a raga a minti 6 da fara wasa ta hannun dan wasan take nan dan ƙasar abin nan dan ƙasar Turkiya Yildiz, sai kuma ƙwallon da ya buga ta taɓa jikin mai tsaron bayan Wydad Casablanca ta faɗa cikin raga. To a cikin minti na 25 Wydad ta mayar da martani inda ta farke ƙwallo, watan bayan shi Yildiz ɗin ya saka ƙwallo na biyu a minti na 16 kenan. To ta farke wannan ƙwallo, ta farke guda ɗaya daga cikin biyu. To amma Yildiz bai kasa a gwiwa ba, ya ƙara ƙwallo, watan ya ci kwallaye uku rigis kenan a wannan wasa. Sannan kuma daga baya Vlahovic na Juventus ya saka ƙwallo ta huɗu a ragar Wydad Casablanca. To yanzu a halin da ake ciki ta fita daga wannan gasa kenan.
Sai a tara a nan gaba.
Sosai mun tare kenan a can Amurka inda ake gasar cin kofin duniya.
Ai duka hankalin 'yan wasa da magoya baya ya koma can a yanzu.
To haka yake. To Manchester United ta mata lallasa Al Ain da ci 6-0 a wasan matakin rukuni na gasar cin kofin ƙungiyoyi din ne dai da ake fafatawa a ƙasar Amurka. To wannan na nufin cewa City za ta fafata da Juventus wadda ta doke Wydad Casablanca da neman wadda zai za ta jagoranci rukunin su na G a filin wasa na Camping World da ke Orlando a ranar Alhamis mai zuwa. To sai dai ƙungiyoyin biyu za su nemi jagorancin rukunin su ne domin kaucewa haɗuwa da Real Madrid. To kin ga cewa da suke ai su ma manya ne. To gaba ɗayansu sun nuna fargaba ko kuma ba sa so su haɗu da Real Madrid, saboda idan ba su jagoranci wannan rukuni ba, duk wanda bai jagoranci rukunin ba to dole ya fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To kuma ba su san me zai faru. Eh, to ba san me zai faru ba, za su iya doke ta ɗin, yana iya yiwuwa su doke ta.
Ba mamaki bane ba ƙwarai
To amma gudun ga watan Eh, aka ce sanin asali ya sa kare ya ce alli.
kada a samu matsala ba.
To haka kenan. To ƙungiyoyin biyu dai za su nemi su kaucewa Real Madrid. To idan da 7-0 ne City ta doke Al Ain, da can jaras kawai zai wadatar gaba ɗaya kowannen su za su samu zuwa zagayen 'yan ƙungiyoyi 16. To amma ta ji shida a guda ɗayan nan dai ta gaza shiga ragar ƙungiyar ƙwallon kafar Al Ain ɗin nan. To kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Luis Enrique ya buƙaci 'yan wasan su da su dawo da karsashin da ya ba su nasara a 5-0 akan Inter Milan a wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai, a yayin da za su fafata da Seattle Sounders a wasa mai muhimmanci a gare su a matakin rukunin gasar kofin cin watan kofin duniya ta ƙungiyoyi kenan a daren wannan Litinin. In an jima kaɗan za a yi wannan wasa. To makonni 2 bayan lallasa Inter, PSG ɗin da ya sanyi wa Atletico duka da 4-0. To amma da suka ji wannan gasa, to sai Botafogo ta samu ta ainihin rikito da su daga wannan rukuni.
To an gaida Michael Kuduson, muna godiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla, yanzu kuma za mu je ga Umar Sani wanda ya shigo da sharhin jaridu.
To madalla Ruka, ya sanu da ƙoƙari.
Barkanmu.
To sharhin jaridun ya